Jama'a, barkamu da wuni, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. A shiri ne wanda muke wa lakabi da suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da manyan 'yan dambe masu lokaci, tsofaffin 'yan dambe, yare masu tasowa zuwa ga matasa. Muka tattauna da masu gidajen dambe, sannan muke tattauna da sifota 'yan kallo masu ruwa da tsaki a harkar dambe. A yau 18 ga watan 5, shekara ta 2025, yau muna tare da wani shahararren dan wasan dambe na ɓangaren Gurmaɗa, wanda yake dai duk wanda ya riga ga wannan fuska, to fuskar tsofuwar fuska ce wadda ake cewa duk wanda ya riga ganta zai gane ta. Muna tare da Dogon Mai Takwasara ko Dogon Bahagon Mai Takwasara, wanda a can baya aka fi sani ne da Dogon Carki a ɓangaren Jamus. So kayan mu shiga cikin shiri gadan-gadan, zan ba shi dama ya gaisa da mutanen duniya, ya gabatar musu cewa shi waye da kuma tarihin shai da dai sauransu. Dogon Bahagon Mai Takwasara, ka gaida mutanen duniya kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan.
Assalamu alaikum. Jama'an Najeriya ga baki ɗaya.
Sai ka buɗe baki, ba su ji.
Jama'an Najeriya ga baki ɗaya da masoyanmu na kudu da na arewa da kuma na ko'ina. Ni wannan maganar dina wanda an kai sani Dogon Carki, wanda yanzu ya koma Dogon Bahagon Mai Takwasara. Ina ma kowa barka da safiya, ina ma kowa barka da safiya, an tashi lahiya.
Dogon Bahagon Mai Takwasara, yau ga ka cikin shirin da muke tattaunawa da 'yan dambe ire-iren ku masu lokaci. So kuma shiri ne wanda muke tambayar tarihin mutum da irin gwagwarmayar da ake shi aka sha tun daga farko har ƙarshe. Da farko, kai ɗan wace jiha ne?
Zamfara, ina Gumi Local Government.
Gashi ka shigo cikin harkar dambe. Dambe da yawa za ka ga wani in yana yin dambe za ka ga gadon ta yayi, ɗan gado ne, wani kakan shi yayi, wani mahaifin shi yayi, wani kuma ɓangaren mahaifiyar shi can daga gidansu an riga an yi, daga can ya riga ya wannan gado. Ga ka shigo cikin harkar dambe, shin dambe gadon ta kai ko kuma dai kawai shawa ta ba kai ka shigo harkar dambe?
Babu inda ni gaji dambe ta gaba da baya. Kawai shawa ta bani tun ina ɗan yaro na kuma. Haka ɗin tabban shawa ɗaya kawai ni kama yi. Tun ina ɗan tasa, ina ɗan tasa, kuma ga ni har yanzu na girma.
To gashi yanzu a duniyar damben za a iya cewa dambe ta riga ta zan sana'a wadda da yawa za a ga mutane kowane ɓangare za a ga an fito ana girmama ta da irin ɗaukakar da Allah ya riga ya kawo mata. So tun can farko dama ka san ita wasan dambe za a iya cewa za a gani ga wani. Wani kaga yana yi, abokinka ta baka shawa, ko kuma dan uwana ka ga abin da yake samu ta baka shawa ka shigo harkar dambe, ko kuma a'a, kawai dai kamar yadda ka ce ta baka shawa ne kawai, kai ba don ka samu kuɗi ka shigo ta ba?
Eh, asalin in fara dambe lokacin garinmu an zo ana naɗin sarauta. Tun daga lokacin da ni gayi gida ni ce wallahi sai na kama dambe. Ana dibin kamar wargi, kamar wargi, sai kuma gashi ta zama gaskiya. Kuma ana yin magana in bari, in bari, har dai kawai na ce ma gida kawai a yi min kawai roƙon Allah. Ai ta yi min da in je in tsaya sai wani ya bani ko kuma in kwanta ma abin wani. Gaskiya.
A Dogon Bahagon Mai Takwasara, a baya an yi ta ganin kura na tashi akan al'amuran da suka faru tsakaninka da ɓangaren ka na Jamus, inda ba za a ce wai ba a cika samun irin haka nan ba. Da yawa ana samun irin haka nan, za a ga ɗan dambe ya ƙaura daga kudu Zuwa Gurmaɗa, ko kuma daga kudu zuwa Jamus, ko daga Jamus zuwa Gurmaɗa dai da sauransu. Ana yin wannan. Wani saye ne ake yi, wani kuma kawai ra'ayin kai ne zai bi ɓangaren da yake koma wani ɓangare ya ci gaba da buga wasa. Wani Allah wani an yi mai ba daidai ba, wani kuma kamar yadda dambe ta riga ta zan sana'a, wani da kuɗi za a cewa za a san shi ya koma ɓangaren da ake son ya koma, tunda da abun ya riga zan sana'a, kowa yake yi don ya samu yake, kuma neman kuɗi ne ake yi. Me ya faru? Me ya ja hankalinka na barin ɓangaren Jamus ka koma ɓangaren Gurmaɗa?
A yanzu ba mu ka dambe ba, supporter ka dambe. Ko ba haka nan ne ba?
Haka.
Amma sporting ɗinmu iri na ga wanda nake da ƙoƙarin dambe, ban tsoron haɗuwa. Ko da yaushe ina iya yin dambe, ko da ina haɗuwa, ko da yaushe ina iya yin dambe. Ai zuwan da ni warin Sokoto, ai ba haɗuwa ta guda littiyata na tun ko farkon zuwa, tun ko farkon buɗe Sokoto. Kuma duk wanda ya to ko ba mai kama shi tun ina Jamus, tun ko ba mai kama shi, duk wanda ya so sai na kama shi, duk wanda an kaɗo da shi sai na yi da shi. In ba Bahagon Mai Takwasara ba, duk wanda an ka abun sai na yi dambe da shi. Amma na dawo akan yawan haɗuwar da aka ga ina yi. In ban haɗu ba gobe sai na waɗi. Sai sun ka tsane ni. To ni kuma da ma ina da ra'ayin na in koma Gurmaɗa. Ina da ra'ayi da Bahagon Mai Takwasara. Sai ni ce kawai zan koma Gurmaɗa. Kuma da ni koma Gurmaɗa, zama Gurmaɗa ta zama mai alheri tunda sun yi mai alheri.
Ka yi magana kyama.
Eh.
In aka riga aka ce kyama, ita kyama da yawa an san tana fitowa daga ɓangaren sifota 'yan kallo, ɓangaren da kake buga mu wasa, sannan kuma kyama tana fitowa ɓangaren su a 'yan dambe, abokanan dambenka. Wani ɓangare na aka yi nuna ma kyama? Ɓangaren abokananka ne 'yan dambe ko kuma ɓangaren uwayen gidanku masu ba ku alkhairi?
Ɓangaren uwayen gidanmu ne masu ba mu alheri. Ina iya taka dambe su ce a'a, tunda ina abun ga to ina haɗuwa, ai sai ai ban ce ban haɗuwa ba, sai su taimake ni. Ai sun ka taimake ni, na san sun taimake ni na abe ba. Kaga wannan zan tsaya in ji maganar su. Amma mutum bai ban komi sai dai kuma in ka taka ba ko mahiyawan ma masu magana ba komi suka baka ba.
Abin da yake faruwa, su sifota da kake gani a lokacin da kake taka dambe suke ta cewa kamar ba su so ba su. Sun akwai wanda ya taɓa buɗe baki ya ce ka bar muna ɓangaren mu na Jamus ka koma ɓangaren Gurmaɗa?
Babu wanda ya taɓa nuna min. Ai lokacin nan ma na gaya ma wani mai gidana nan Sokoto, ni ce mai zan koma Gurmaɗa, ce ni an kai mai halar, sai ni ce mai a'a babu komi kawai. Kawai dai zan koma ta ɗaya kawai Gurmaɗa. Ni Jamus tun goshin sallah ƙarama ya nuna min da ya hankuri. Ta yadda ni gidana na dawo sai ni koma kawai.
Ɓangaren alkhairi wanda uwayen gida ke wa ɗan wasansu, lokacin kana ɓangaren ka na Jamus kana garkuwan cirki. Jamawa sun kasa ta ɓangaren ma alkhairi har ya sanadiyar koma ka Gurmaɗa, ko kuma dai a'a ba su kasa ba ta ɓangaren ma alkhairi?
Gaskiya ba su kasa ba ta ɓangare mai alheri. Ina samun alheri ba ma ba ka sa tsammani. Don ni dambe ko da a ce an bige na sai na samu kuɗi. Amma kawai ga wannan ƙyamar da suka nuna min sai in kan ba a suna. Shi kawai na.
Da yawa akwai uwayen gida, duk inda mutum ya je yana buga dambe dole sai ya samu uwayen gida waɗanda ke yi ne kuma suna so ne, kuma za su ci gaba da mai goma ta arziki. Kafin ka bar ɓangaren ka na Jamus, ko ka shawarci wasu uwayen gida naka na ɓangaren Jamus waɗanda suka yi ganin suna ma alkhairi, ka nuna musu wannan ƙalubale abin da yake ci ma tuwo a ƙwarya, ka ce kai fa abin da ke ci ma tuwo a ƙwarya kana shawarar za ka koma ɓangaren Gurmaɗa, ka shawarta musu?
Eh, na shawarce sun ka ce za a zanna a yi magana. Sai ni ga ana kiran min narba narba, za a yi magana, za a yi magana. Sai ni ga abin da an shashace dai kamar ba a so. Sai ni ga kawai ɗaya bari in yanke shawarar ta shi ne.
A ɓangaren yawan faɗuwa da kake magana da kuma taimako da kai magana, lallai da yawa ita wasa ta duniya ba wasa ba, yau duk neman duniya ka ce za ka yi dole sai ka tashi tsaye, sai Allah ya taimake ka. Ba abin da ake yi kawai da ƙarfin tuwo. Kana ganin akwai wasu 'yan wasa waɗanda ake ba gudunmuwa, ake ba su tallafi ta ɓangaren wasa, wanda kake ganin kai ya kamata a baka kuma ba a baka ba?
Sosai ma, ai in ban gani ba ka san ban sa raina. Akwai da yawa mana, gaba garan aka kawo musu abu.
Da yawa sufota suna cewa wasu 'yan dambe suka tashi su nemo kansu taimako, ba wai uwayen gidansu ke neman musu taimako ba. Me yasa kai baka tashi tsaye ka taimaka ma kanka ba?
Ai ni ina taimakon kaina misali. Ai ina bakin nau ƙoƙari. Ina bakin nau ƙoƙari ni ma ai. Amma su ma ai mutum na akwai wani mai gida na da ya ce min ga in dambe ban yi. Amma kuma wallahi ko cagi bai taɓa samu min ba. Ko cagi.
Amma kuma sai ya baka izini yake yin dambe wani lokaci.
Wallahi kai tsaye nika ɗaura hannuna sai na ce zan dambe ce kai in dambe kuma in bari. Kuma ko cagi bai taɓa samu min ba.
A ina yake, a cikin jihar Sokoto?
Cikin jihar Sokoto. Yahaya Chairman na Union. Hajiya Halima tsohuwar kasuwa.
Ko kana son ka yi dambe, idan ya ce ma kar ka yi, ba za ka yi ba. To ba
Ko na ɗaura hannuna na an sami salatar ce kan in yi ba zan ban yi. Sai dai in bari hannuna. Wani bi ma can lokacin ɓangaren Gurmaɗa sai su dibi kamar tsoro na sai in ce eh babu komi.
Amma Kuma a haka bai taɓa taho ma da abu wanda yake cewa wannan kaza za ka yi da shi in za ka taka dambe, shaidar cewa yana ɗan taimaka ma dai da sauransu?
Bai taɓa samo min shi ba wallahi.
Yanzu ga haka kuma ɓangaren Gurmaɗa. Ya kake ji, ya kake tafiyar da rayuwarka da kuma ɓangaren Gurmaɗa?
Ni yanzu na ma yaji hankali na kwance.
Kana nufin Gurmaɗa wasu ƙyamaka kenan?
Hankali na na yaji ne kwance yanzu.
A can baya baka da hankali kwance?
A gaskiya ban. Don duk lokacin da taka dambe hannuna ga gaba yake. To an riga an sarar da kai tun ka fara tun kamin ka taka dambe to ka taka mi an kai. Akwai wani da in wannan da bakin ƙwarai wani bai da shi. Wani da ya ce maka kai ka kai ka samu matsala.
Yanzu da ka shigo ɓangaren Gurmaɗa, wani irin ƙalubale ka gani? Na san ba za a rasa ba ƙalubale wanda za ka gani ga sifota, duk da ina ganin su ma kansu 'yan damben Gurmaɗa da yawa wasu nukan ɗan yin interview da su irin wannan, sai in ji suna ta ƙorafi abubuwan da ya kamata a yi musu. Tunda kai can kana ganin kamar dai an ɗan kasa wajen baka ɓangaren gudunmuwa wanda ya kamata a baka, an kasa. So kuma su kansu 'yan damben Gurmaɗa waɗanda kai suke cikin gida, su ma kansu akwai waɗanda muka ɗan tattauna da su wayanda muka interview su suke ƙorafin cewa su ma an kasa ta ɓangaren ba su gudunmuwa, sai dai su tashi tsaye su nemo kansu. Kai yanzu ya kake ji a cikin gidan na Gurmaɗa? Kana samun gudunmuwa irin wanda baka samu ɓangaren Jamus, ko kuma dai kawai dai kana ci gaba da haƙuri?
Wallahi ina samun ta. Wadda ma ba ka sa tsammani. Wallahi ina samun ta don da yanzu duk da na bar can inda asali inda na koma Gurmaɗa duk da na zo nan ne ga akwai masu taimako na da yawa duk zan dambe akwai masu taimako na da yawa. Wanda sun ce eh zan yi da sun ce ga in yi ban yi kuma. Wanda da zarar ka na taka to sai dai ƙaddara.
Mu koma ɓangaren alkhairi irin wanda ake samu in an buga dambe a samu. Ka san lokacin da kana Jamus, ka san kusan za a iya cewa garkuwa abin tare yaƙi a cikin garin Sokoto. So kuma a kwana a tashi sai aka cince ka ga ka kuma ɓangaren Gurmaɗa. So duk da a lokacin dai za a iya cewa jamawan suna ma goma ta arziki bakin gwargwadonsu. Yanzu da ka koma ɓangaren Jamus, ya ka ji, ya samun ka yake lokacin kana ɓangaren Jamus da yanzu kuma da kake ɓangaren Gurmaɗa?
Gaskiya alhamdulillah. Amma gaskiya in nace gaskiya zan yi Jamus na samu. Na samun kuɗi Jamus.
So kuma gashi wanda duk yake yi yana yi ne don ya samu. Kuma gashi
Ka san kuma shi samun kuɗin lokaci gare. Abin da rarruwa ta kai kana iya dambe ka wahala kamar kisa ba ka samu kuɗi ba ka yi dambe a buge ka sai ka samu. Ita dama dambe haka take. A yanzu ban damuwa da rashin samun ne na san da yadda Allah lokaci na zuwa in Allah ya yarda zan samu yau da gobe. Mai haƙuri mawadaci.
A ɓangaren Gurmaɗa akwai 'yan dambe waɗanda yake masu lokaci ne, za a iya cewa akwai Dogo Mai Takwasara, akwai Garkuwan Cando, sannan da shi Bahago Mai Takwasara wanda ka zaɓa a matsayin mai gidanka. Akwai Yahaya Tarasa dai da sauran 'yan wasa dai waɗanda yake sun fi a ƙirga. Me ya ja hankalinka na zaɓen Bahago Mai Takwasara a matsayin mai gidanka, duba da cewa akwai na gaba gare shi waɗanda a damben ma kusan za a iya cewa kakanni ne har waɗanda sun riga suka shuɗe da kuma waɗanda ba su duniya dai da sauransu, waɗanda ƙila kamar irin su Garban Taka Lafiya, Allah ya ji kansa da rahama, irin su ina suna ne, da cijan dai Gurmaɗa dai da sauransu. Me ya ja hankalinka na kiran Bahago Mai Takwasara a matsayin mai gidanka, su baka zaɓe su ba?
Allah ya haɗa jina da shi. Don tun ina ƙarami na, tun ina farkon abun gan dambe nika son Bahagon Mai Takwasara. Tun ina Jamus ko tun ina ma asalin Jamus nika son Bahagon Mai Takwasara. Ai kamar shi yanzu gashi ko nawa za a samu, ai bai dambe da Alƙalin Bello kuma bai dambe da Musa Alƙalin Bello. To ni ma haka na kamar shi ko lokacin da ina Jamus ne.
Amma shi ai ya ce kyautatawa Alƙanin Bello ya mai fiye da kima, wadda idan ya ce zai bigi Alƙanin Bello ya yi rashin ɗa'a da sauransu. Kana nan shi Bahago ya ma wata kyautatawa wadda kake ganin cewa kawai dai ka fitar da shi gwani a cikin gwanaye kawai shi fi dacewa?
Eh, yana kyautata min gaskiya. Duk dambe tun ina arewa wallahi. Yana kyautata min sosai wallahi.
Gashi yanzu ka koma ɓangaren Gurmaɗa, so kuma ka san akwai ƙalubale fa a ɓangaren wasa. Ina gani gaskiya da yake duk dai ka san abin da mutum yake yi yau da kullum. So da yawa nake ganin ɓangaren da duk mutum yake, ka bar wannan ɓangaren ka koma wani ɓangare, za ka haɗu da ƙalubale irin na 'yan ɓangaren ka wanda waɗanda ka bar ɓangaren su. Ya kake ta yadda rayuwar ka yanzu ɓangaren Jamawa? Na san yanzu Jamawa yanzu ga wuya ga wuya kake gare su. Yanzu duk wanda ya gane ka son ka hirge ka, saboda kai musu abin da ba su jin daɗi. Babu wanda yake son hina da yawa yau a waye gari a ce ya rage yawa bayan su haka nan. Ya kake ta yadda rayuwa tsakanin ka da su?
Gaskiya haka nan kawai don da kama nan kawai zan haƙura kawai na mai shi. Ai ko da na koma Gurmaɗa akwai jama'an da ban dambe da su.
Saboda
ba ta kama dole ba. Saboda tun muna yara kusan tare muke da su.
Na ga yanzu nan a nan cikin Ogere sai in ga in ka fito wani lokaci yara waɗanda ba daidai kai dambe da su ba sai in ga suna taya su son ka.
To lokaci na ai ita wannan kyamar dole na sai mutum ya yi ta. Ko Gurmaɗa kake ka koma Jamus, dole wannan Gurmaɗa yaro wanda bai kai ka ba za a tura ma ya kamo ka. Kuma Allah ya bashi nasara kanka.
So da yawa ina ganin idan mutum yana ɓangare ne ya riga bar ɓangaren ya koma wani ɓangare, wani lokaci idan aka takura shi ya ba da dambe ki ba da dambe, har da duka haɗa mai ake yi.
Eh, haka.
Ka taɓa haɗuwa da wannan?
Gaskiya ni babu wanda taɓa mini haka nan, amma lokacin nan mun tashi yi da kaddara a tun dan manzon su na kawo gari. Amma shi ma dai ba faɗa na ba, kuma mun ka to dai mun kai damben ko ya samu alheri ba faɗa kuma. Don ni ba mafaɗaci nake ba. Duk wanda ya san ni ya san bai taɓa ganin faɗa na ba. Ni faɗa guda in nemi abinci ko ganin ni kana son ka abun gari ni kana son ka shiga mai hanci ina iya jawo in baka wuri ko gwada ya ƙarin ka ko ka ya ƙari na.
Amma yanzu ka riga ka san akwai jan aiki gaban ka, ka riga ka taro match, saboda jama wannan fa da kake gani dole za a iya cewa sai ka tashi tsaye. Yanzu kamar shi wanda ka yi to a matsayin yaron shi, akwai gudun wanda yake baka, wanda yake taimako, wanda yake don dai ka tashi tsaye ka kare kanka, tunda kana ganin kamar can ɓangaren da ka baro an kasa kusan baka gudunmuwa wanda za ka ɗan kare kanka irin ta ɓangaren wasa, ka ce ka san komai fa, musamman wannan wasan naku ba za a yi da ƙarfin tuwo ba kawai sai da taimako. Nan kana samun gudunmuwa ga shi ainihin shi Bahago wanda zai baka gudunmuwa na ka samu ka cire da inda ko kuma ya?
Gaskiya ina samun gudunmuwa.
Akwai manyan Gurmaɗa inda irin ciyamomin Gurmaɗa da vice vice ɗinsu da dai masu ruwa a tsaki a ɓangaren Gurmaɗa. Duk da zan kamata dai a ce dai an jiya dai ga bakin ka, duk da na ga a lokacin da ka bar ɓangaren Jamus ka koma ɓangaren Gurmaɗa a Sokoto, ina ganin kamar na ga wasu Gurmaɗa ko Gurmaɗa ne ko kuma dai da kudawan dai na ga kamar ana sama kuɗi. Akwai wata tarba da ɓangaren Gurmaɗa suka yi ma na jihar Sokoto bayan dawo ka ɓangaren Gurmaɗa?
Eh, akwai. Akwai tarbar da sun kai nan chairman na Nan Sokoto ba.
Da Gurmaɗa. Da jihar Sokoto kenan.
Eh, kuma Tambuwal mun yi magana da shi zai sa cash and carry ya ban 200,000.
Zai sawa ko kuma ya sa?
Ya ma mai magana. Yanzu haka magana da ake ciki sun aka yi shi sun nake shi Tambuwal ɗin haɗu da shi.
Shi yanzu Tambuwal da ya riga wannan magana, shin shi wanda ya ce zai ba kuɗin ya yarda cewa zai ba suwa ko kuma dai kawai a'a bayani ne kawai?
Eh, ya amince.
Ya amince zai ba suwa?
Eh.
To Allah ya nuna mana lokaci. Allah ya sa a ba suwa. Mu koma ɓangaren abokanan dambe. Duk da sai dai a yi maganar Tunda ka riga ka dawo Jamus, Jamus yanzu sun san abin bugu gare ka. Jamus yanzu waɗanda ake ji da su. Kun taɓa dambe da Lamaran?
A'a, ba mu taɓa dambe da
To ya an kai mutunci ya akwai ko kuma tsoro ne?
A'a, ba tsoro na ba, ta ma dai haɗo mu ba.
Kana nuna ta haɗa za a yi?
In ta haɗa za a yi.
Can ba mutunci tun can farko wala?
Akwai mutunci.
Amma dai in ba shi ya kama ka ba dai wannan mutuncin da yana nan kenan.
Eh.
Kai ba za ka kama shi ba?
Eh, amma
Amma in ya kama ka kawai za a yi.
Allah.
Akwai Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda.
Shi ma in kama ni za a yi. Kuma shi ma ina iya zuwa ma in kama shi.
Ko bai kama ka ba?
Eh, kuma za a yi.
Wai ka ce jamawan da yake nan da yanzu jiran su kake yi.
Lahiya launa.
Akwai jan aiki gaban ka fa, Dogon Bahagon Mai Takwasara. Akwai ayi kullum na ɓangaren Jamus. Ta saba haɗa?
Ba ta saba ba, kuma shi ma in ta haɗo za a yi. Kai da aka ja ka ban ma wanda kanka, duk wanda ka san ya bugi kan Bahagon Mai Takwasara. In dai ba dambe bari ba to sai na bugi kai.
Ko waye?
Ko waye. Duk wanda ya bugi kan Bahagon Mai Takwasara, in dai ba dambe ya bari ba, to sai na bugi kai ne, in dai muna haɗuwa da shi, sai dai in shi ya ce bai yi.
Dogo, ka ɗauka da alaba ga yiwa. Akwai Zazu ba. Ka san ko kisa nawa Zazu ya Bahagon Mai Takwasara?
Ko dai kisa nawa ya mai. Da Allah ni zan ramu mai su. Ko bugi kan Bahagon Mai Takwasara, in dai ina muna da laya sai na bugi kai ne.
To a ɓangaren Jamus ai za a iya cewa baka da wani jan aiki gaban ka. Ina jin sai dai kila ɓangaren kudu. Saboda Alasan ya bige kan Bahagon Mai Takwasara, amma ina jin dai ba fansa da za ka ɗauko ba, tunda dai babu fansa tsakanin su. Shi ya bige Alasan, Alasan bai bige shi ba. Shi ma dai Ramadan kusan dai haka take, kowa ya kashe kowa. Ɓangaren kuma su manya manya su Ali Kanin Bello dai, su wa'annan dai dama dai ba su yi. Ina dai jin dai wannan yaƙin dai yanzu ɓangaren kudu ya riga ya fi yawa. To shikenan, ba damuwa, Dogon Bahagon Mai Takwasara, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai. So kuma tunda kana da cikin garin Ogere, idan dama ta riga ta ƙara ba mu, so kuma in wasu sun kalli tattaunawa da muka yi, in sun ga akwai inda ya kamata su yi bayani ko a comment su yi mana magana, to in ta kama mu ƙara gayyato ka domin a ƙara jin ta bakin ka, za mu ƙara gayyato ka a ji ta bakin ka. Yanzu dai kana nan cikin garin Ogere, kana ci gaba da buga wasa kenan cikin garin Ogere?
Eh, ina nan cikin garin Ogere, ina ci gaba da buga wasa ba.
To shikenan, mun gode da ba mu wannan lokacin da kai.